يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalasi Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 30 daidai, kuma za mu tashi babun nikahi wa ma ya ta'allaku bihi, babin aure da abin da yake da alaƙa da aure, kamar ingancinsa ko rashin ingancinsa. A kotuna na musulunci yana daga cikin kullum abin da ake kes a kansa shine abin da ya shafi aure. So yana da kyau alkali ya san wato hukunce-hukuncen aure da kuma rikicin da ke cikinsa, domin idan shari'a ya zo gabansa ya yi hukunci da abin da ya dace da shari'a. Abin da ake cewa aure shine aqadun yuhillu listimta'a li kullin min az-zawjayn bi sahibihi. Wani kulli ne da yake halatta jin daɗi ga kowane daga cikin ma'aurata da abokinsa. Wato wani kulli ne in an ƙulla shi sai ya zama ya halatta mace ta ji daɗi da mijinta ko miji ya ji daɗi da matarsa. Wannan shi ake cewa aure. Aure halal ne a shari'ar musulunci. Asalinsa faɗin Ubangiji ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ko aure abun da ya muku daɗi ko abun da ya muku kyau dangane da mata, ko bibbiyu ko uku uku ko hurhudu. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku ƙara ya zamana abunan ku takaita akan guda ɗaya, kada ku ƙara. Kenan a nan musulunci ya halatta mutum ya auri mata huɗu in yana da ikon hakan ɗin. Zai iya ciyar da su kuma zai iya wato biya musu bukatansu na aure, ko kuma ya auri biyu ko ya auri uku. Idan mutum bai zai iya adalci a tsakanin ma'aurata ba, to wajibi ne ya takaita akan guda ɗaya. Saboda Ubangiji ta'ala ce in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, to ka takaita akan guda ɗaya. Adalci a wajen tufafi da wajen ciyarwa da tufatarwa da sauransu, da dukkan abin da yake wato wajibi a yi daidai wa daida a cikinsa. Idan mutum bai yi adalci a tsakanin iyalinsa ba, to idan ya je ranar alkiyama zai tashi ɓangaren jikinsa ɗaya a shanye, saboda ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin iyalansa. Kamar yadda manzala sama ke cewa man kana lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il. Duk wanda yake da mata guda biyu sai ya karkata zuwa ga guda ɗaya, to zai zo ranar alkiyama wani ɓangaren jikinsa yana karkace. To kuma wannan ayan ta nuna ba za ka ƙara akan huɗu ba, iyakacin guda huɗu ne. Kuma dalili akan ƙari na fassaran wannan ayan shine wato kissan Ghilanu Thaqafi, wanda ya musulunta yana da mata 10 kuma su ma suka musulunta gaba ɗaya. Inda ya halatta mutum ya yi mata 10, da sai a bar shi ya riƙe su ya ci gaba da zama da su, domin dukkan wanda ya musulunta idan matansa sun musulunta matansa ne, ba sai an sake ɗaura aure ba. To amma manzo su ma sai ya ce masa ikhtar arba'a min hunna wa farik baqiyahunna, ka zaɓi huɗu daga cikin su ka rabu da sauran. Saboda haka sai ya zaɓi huɗu ya sake guda wato ainihin shida. Kenan a sai ba a wuce guda huɗu. Sai dai manzo sama shi kaɗai ne aka halatta masa ya haɗa mata wato ainihin guda 9. Wannan khususiyansa ne, babu wanda ya halatta ya haka sai manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangiji ta yake cewa ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun. Ya rasula, mun halatta maka matanka waɗanda ka ba da wato ainihin sadakin su, kamar yadda aka halatta mata ya auri mace ba tare da sadaki ba. Haka nan kuma zai iya wato ainihin haɗa mata sama da huɗu, kuma ya haɗa ne. Sannan Ubangiji ta lace wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, ku aurar da zawarorinku, wato waɗanda ba su da wato mazaje ko ‘yan mata ko zawarori, ku aurar da su, in ji Ubangiji ta'ala, da kuma bayinku managarta, mutanen kirki, bayinku maza da bayinku mata. Wannan ayan ita ma tana nuna ya halatta a yi aure a shari'ar musulunci. Sannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, kamar hadisin Bukhari da Muslim, da manzon Allah sun ake cewa ya ma'ashara shababi man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj faman lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wija. Ya ku matasa, duk wanda yake da daman yin aure yayi, domin yin aure shi yafi kiyaye farji, yafi rintse ido. Wannan ko bai da wannan daman ya dinga yin azumi na nafila, don zai zame masa kariya daga zina, zai zama kamar dandaka kamar. Saboda haka wannan hadisin yana kiran matasa izuwa ga aure. Sannan wani hadisin Imam Ahmad, manzo sun ake cewa tazawwajul wadudal waluda wa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri mata wanda suke nuna muku soyayya kuma suke da wato ainihi suke haihuwa, don zan yi alfahari da yawan kuranan alkiyama. So da haka kenan yana daga cikin mahimma ko abin da ke nuna mahimmancin aure, hanya ce da ake wato samun soyayya tsakanin ma'aurata biyu, wanda zai sa jin kai da kyautatawa a tsakaninsu, zamantakewa mai kyau, sannan kuma da wato ainihin haifuwa, ana samun ‘ya'ya na halal ta hanyar aure. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbata hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim, wasu mutane guda uku sun je wajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tambaye su cewa wani irin aiki manzon Allah sallallahu alaihi yake a gidansa na sirri, irin ibadan da yake yi. Sai suka gaya wa wato wa'annan mutanen ga irin ibadan da manzon sallallahu yake a gidansa. To sai suke ganin kamar ibadan nan ta yi kaɗan. Suka ce manzala sassama ai don an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya ne shi yasa ya takaita akan wannan ibadan, su da su yi fiye da wannan. Ɗaya daga cikinsu ya ce daga yau bai sake bacci da daddare ba, zai ci gaba da nafila tun farkon dare har ƙarshen ta. Ɗaya daga cikinsu ya ce daga yau bai sake cin abinci da rana ba, zai dinga azumi na nafila. Ɗaya daga cikinsu ya ce shi zai ƙaurace wa mata, bai zai aure ba har abada. To sai manza su ma sai da ya tashi, sai matan suka ba shi labari, sai ya ce mu sai ya hau kan mimbar ya yabi Ubangiji ta'ala, ya ce me yasa mutane suke cewa kaza da kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza? Ya ce fa inni akhshakum wa atqakum lillah. Ya ce na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku sanin girman Ubangiji subhanahu wataala, walakinni asumu wa ufdir wa usalli wa anam wa atazawwaju nisa faman ragiba an sunnati falaysa minni. Amma duk da haka nakan yi azumi kuma nakan sha, nakan yi sallah, nakan yi bacci, ba duka daren nake kiyamul laili ba, ba duka kowane yini nake azumi ba, kuma ina auren mata. Kuma duk wanda ya kyaman sunna ta ce ba ruwansa da aure, manzalarsa suma ya ce baya tare da ni, baya tare da ni. Saboda haka kenan aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wace irin mata ya kamata mutum ya aura? Shine mace ta gari, ita ce mata saliha. Shine babban abin da ake fara dubawa, ta zama ta kirki, ta gari, ta zama mai tarbiya, ta zama mai addini. Saboda manzala sama ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa bihasabiha wa jamaliha, fasfar bi walidiniha, fasfar bi zati dini taribat yadaka. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu, haka mutane suke dubawa. Wani yana auren mace don dukiyanta, yana son ya zama ya auri mace mai kuɗi saboda shi ma ya rayu rayuwa ta wadata. So akwai wanda shi kuɗin kawai yake dubawa don ya samu jari, auren jari yake son ya yi. Akwai kuma wanda yake duba darajar macen, ita ‘yar waye ne.
'Yar gwamna ne ko 'yar minista ko 'yar shugaban ƙasa ko 'yar mai kuɗi, saboda yana ga in ya aure ta shi ma zai samu matsayi. To sai ya duba matsayin kawai da shaharar iyayen da matsayinsu ko matsayin ita matan, sai ya aure ta. Akwai kuma mai duba kyanta, yana shi kyakkyawar mace kawai yake so. Idan ya samu mace kyakkyawa to ya samu irin matan da yake so. Akwai ko wanda yake duba addini, shi kuma tarbiya yake dubawa. Idan tarbiyyar nan ta haɗu da kyau da dukiya da daraja, falilahi alhamd. In aka rasa kuma to tarbiyan ita ce a gaba. To sai manzo sama sai ba da shawara ce fasfar bi zati dini taribat yadaka. Idan zaka aura ka auri mai addini. Dan sama ake baka umarni ka auri mai addini. Idan ko kaki to taribat yadaka, hannayenka za su dafa ƙasa, ma'ana zaka kaskanta. Idan ka auri mace mara tarbiya don dukiyanta, dole za ta maka gadara da dukiyanta. Za ta ga cewa ta maka alfurma ne ta aure ka, ba za ka iya wato mallakanta ko kuma ka shugabance ta ba. Haka nan in don iyayenta wasu ne, za ta ga cewa dama son duniya ne ya sa ka aure ta. Idan saboda kyanta ka aure ta, gani take ta maka alfurma ne ta aure ka. Saboda haka kyanta nan zai sa ta dinga jiji da kai, tana ganin ita wata ce. Amma idan mai addini ne, ko da tana da kyan, ko da tana da dukiya, ko tana da daraja, wannan addinin nata da tarbiyyanta zai hana ta maka gori ko ta walakanta ka ko ta nuna maka isa da sababin wa'incan siffofi. Saboda haka kenan mai addini ita ce a gaba. Ko min kyan mace idan ba ta da tarbiyya to ka batta a wajen kawai shine fi maka alkhairi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan hadisi ya inganta, manzo sun ana cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya akwai jin daɗi ɗan takaitacce a cikinsa, don takaitacce ne an kwatanta da lahira. Amma manzo sun ce mafi alkhairin jin daɗin duniya shine ka samu mace ta gari, wanda in ka ce ta yi za ta yi, in ka ce ta bari za ta bari, in ka kalle ta za ka yi farin ciki, idan baka nan za ta tsare maka mutuncinta da kuma dukiyarka. Saboda haka duk abin da ake buƙata na mutunci ta haɗa su. To wannan ita ce mata wato ainihin saliha, saboda biyayya da take wa mijinta da kuma tsare kanta da take yi. To irin wannan matan idan mutum ya same ta, manzalarsa sama ya ce wato ya samu ainihin jin daɗin rayuwar duniya daidai gwargwado. Idan aka samu akasin wannan, ya auri mace wanda ba ta gari ba, to ita kawai ta isa ta hana shi jin daɗin rayuwarsa, ta isa ta sa masa hawan jini ko ciwon zuciya ko rashin kwanciyar hankali da tashin hankali, saboda bai yi dace ba, ba ta gari ba ne, ba ta tausayinsa, ba ta daraja shi, ba ta masa biyayya, ba ta masa ladabi. Sai zama maimakon idan ya yi aure ya samu kwanciyar hankali, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce aure yana sa nitsuwa da kwanciyar hankali, shi ko sai ya zama tashin hankali ya samu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce akwai aya a cikin aure, saboda akwai nitsuwa a cikinsa, akwai soyayya a ciki, akwai tausayawa a ciki. Amma in ba ta gari ba ne, ba za ka nitsu da ita ba, sai dai ka shiga tashi hankali, ba za ta ji tausayinka ba, ba za ta nuna maka so ba. Saboda haka kenan maimakon kai ya zama ka shiga cikin wata daula, kana cikin jin daɗi ko ƙarin jin daɗi da sababin auren, sai ya zama kuma za ka shiga wato ainihin wahala ne. Saboda haka kenan mace ta gari ba wacce kamata a zauna da ita ba ne. Kamar yadda mai hadiyatul maut yake cewa mar'atu su'i kash shaytani suhbatu, mace ta gari ba mace ta abin nan wacce ba ta gari ba, afwan, mace wacce ba ta gari ba ba wacce kamata a zauna da ita ba ne, ta gari ne ake zama da ita. Mai hadiyatul maut yana cewa wa mar'atu su'i kash shaytani suhbatuha wa fihi mal khulfu fil itlafi wan niqam. Mace wanda ba ta gari ba, zama da ita kamar zama da shaiɗan ne. Malamai sun yi saɓani da shaiɗan da mata wacce ba ta gari ba ta fi halakar da miji. Shaiɗan ne ya fi halakar da miji ko kuma mace wacce ba ta gari ba? Wasu ka ce ai mace shaidaniyan mace ta fi halakar da mutum fiye da ma shaiɗan na aljani. Wasu kuma suka ce a shaiɗan na aljani ya fi ta, amma duk dai an yi ittifaki ita ma dai tana halakar da mutum, ta riba shi da iyayensa, ta riba shi da danginsa, ta riba shi da addininsa, in dai ba ta gari ba ne. Saboda haka abin da ya zama wajibi shine ya zama na ka conki na gari, ka nemi na gari, iyaye na gari, ita yarinyar ta gari, sannan da addu'a kullum Ubangiji subhanahu wataala Ya baka mata ta gari, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ka dinga wannan addu'an, Allah ya baka mata da yara waɗanda za su faranta maka ranka, ya zama kana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi idan ka kalle su, ba waɗanda za su saka cikin tashin hankali ba, ba waɗanda har kana burin mutuwansu ba. Wani idan abun ya kai ya kai ya kawo, to za ka ga har burin yake matarsa ta mutu. Wani ya taɓa zuwa lokacin ina nefa, ya zo ya same ni har gida, ya ce shi fa ga halin da yake ciki da matarsa, wallahi addu'a yake cikin dare, yana addu'a Allah ta'ala ya kashe ta, kawai ta mutu kawai ya huta. Kuma ga shi abun in jarraban ta kai jarraba, sakin a hannunsa yake, amma ba zai iya sake matan ba, ba zai iya sake ta ba, ta gama da shi kawai, sai dai burin ta mutu, tsoron ta yake ji. Gashi yana cikin wahala amma ba zai iya ɗaukan wani mataki ba. To wannan abun mamaki ne, amma ba abun mamaki ba ne, tuntunin akwai shi. Wani ya ce wa qad kuntu muhtajan ila mauti zawjati walakin qarinu su'i baqin mu'ammari fa ya laitaha sarat ila alqabri ajilan fa'azzabaha fihi nakirun wa munkaru. Yace wallahi na kasance ina buƙatan mutuwar matana, sai dai shegen abokin zaman har yanzu yana nan bai tafi ba, wai matarsan kenan, shegiyar abokin zaman bata mutu ba. Yace ina ma da za ta mutu yanzu yanzu ta je kabarinta, Munkar da Nakir su dinga lakaɗa mata duka. Matarsa ne fa da yake mutuwan son ta aka yi auren, amma yake mata burin ta mutu, bayan ta mutu ma a mata azaban kabari. So kaga auren ya zama masifa a wurinsa saboda rashin dace, bai yi dace na gari ba. Wani kuma aure mata guda biyu, shi ma duk lokacin da ka ƙara aure in na gari ne, to gaskiya ƙarin ni'ima ne. Da kana shugabantan ɗaya, yanzu guda biyu kake shugabanta. Da ɗaya take maka hidima, yanzu kuma biyu ne suke maka hidima. To maimakon ka samu ƙarin shugabanci da ƙarin kulawa, to idan baka yi dace ba kuma sai gaba ɗaya gidanka ya dagule, sai ka shiga cikin wato ainihin tashin hankali idan ba na gari ba ne, sai su azabtar da kai, sai ya zama a duniya baka da wani tashin hankali kamar matanka. Ba abin da yake ɗaga maka hankali, baka da fitina irin wato irin matanka. Wani ya ce tazawwajtu ithnatayn li fardi jahli wa qad hadha al bila zawju ithnatayn fa qultu a'ishu bainahuma kharufan un'amu baina akrami na'jatayn فجاء الأمر أقصى الحال دوما عذابا دائما ببليتين رضا هذه يحرك سقط هذه وما أنجو من إحدى السقطتين. Yace na auri mata guda biyu saboda jahilci na, ban san abun haka yake ba. Kaga bai dace ba kenan. Yace duk wanda yake da mata biyu to ka ce masa ya tsufa kawai, wanda ya gama tsufa, kaga sun tsufar da shi kenan, sun sa masa furfura. Yace na yi zaton idan na aure su zan shiga cikin ni'ima, a dinga karrama ni, ana daraja ni kamar rago a tsakanin tumaki guda biyu. Yace sai abun ya zama akasin haka, sai zama azaba ce madawwamiya, Allah ya jarabe shi da bala'i guda biyu ne. Yace idan wannan ya ɗan rarrashe ta, ta ɗan sassauta masa, sai fushin wancan kuma ya tashi. In ya dawo wannan ta ɗan yi kamar ta yadda da shi, sai fushin waccan ya tashi. Yace wallahi baya kuɓuta daga fushin guda biyu, ɗaya daga cikinsu baya kuɓuta daga fushin ɗaya daga ciki. In wannan ta kaga kamar ta ɗan sa ka a jiki, waccar kuma to a lokacin take fushi da kai. To duka wannan dai rashin sa'a ne, shine yake jawo irin waɗannan. Akwai wanda ya auri mata huɗu, shi ma na sha kawo mana wannan, shi kam ƙarshen ta ma sake so ya gaba ɗaya kawai saboda bala'in da ya shiga. Yace tazawwajtu abgi qurratal aini arba'an fa ya laita anni lam akum atazawwaju fa ya laitani a'ama wa abkamu aqta'u wa abkamu abkamu wa aqta'u bal ya laita anni mukhaddaju فواحدة ما تعرف الله ربها ولا ما التقى تدري ولا ما التحرج وثانية ما إن تقر ببيتها مذكرة مشهورة تتبرج وثالثة حمقاء رأنا سخيفة وكل الذي تأتي من الأمر أعوج ورابئة مفروكة ذات شرة وليست بها نفسي مدى الدهر تبحج فهن طلاق كلهن بوائن ثلاثا ثلاثا فاشهدوا لا تلجلجوا. Yace na auri mata guda huɗu, ina neman farin ciki da ƙarin ni'ima, sai na auri mata guda huɗu. Yace ina ma ban yi aure ba.
Ina ma ya ce ina ma shi makaho ne, kurma, bebe mai yankakken hannu, ina ma mahaifiyarsa barinsa ta yi bai zo duniya ba. Sai da ya wannan burin. Ya ce ɗayan ta farkon ba ta san ma Ubangiji subhanahu wataala, ba ta san Allah ba, ba abun da sani, ba ta san me tsoron Allah ba, ba ta san wani abu cewa ba daidai ne ta yi shi ba, komi yi kawai take yi. Saboda haka babu maganan addini a tare da ita, babu maganan sanin mutuncinsa ko daraja ko ni karrama shi, cikin walakanci yake tare da ita. Yace ta biyun kuma yadda ka san mace haka take, kullum a waje kawai tana fita, ta shahara ma ta shiga nan ko ina shiga take ba da izininsa ba. Sai dai a ce masa an matarsa a kasuwa ko a tasha ko a filin ƙwallo ko a stadium ko a ma'aikata kaza, ta zama kamar namiji kawai. To shi ta zauna a gidansa, yaushe ji daɗi da ita? Kawai tana shiga cikin maza ko yaushe, shine ma'anar muzakkaratu, ko yaushe tana tare da maza. Yace ta ukun kuma wawa ce, sokuwa, bagidajiya. Yace ban taɓa ganin ta ne farin ciki ba, duk abun da za ta mini to ba za ta yi shi a daidai ba, duk abun da za ta yi. Wannan yana ga bai je hira ba ne da zai auren. Ai amfani zuwa hiran kenan ko? Ba wai kyau kawai ake kallo ba, a'a, ka gane wayonta da wayewanta da hankalinta daga maganganun da kake da ita, za ka gane ta san abun da take ko kuma wawuya ce, ta nan za ka iya ganewa. Saboda haka kwaɓa kawai zaman shirme suke yi kawai. Ya ce ta hudun kuma kwata-kwata ba na son ta, mace ce mai yawan fushi, duk abin da aka mata fushi kawai take yi, duk abin da kai ta yi fushi, baka isa ka mata magana ba face ka yi fushi. Ban taɓa jin daɗin ta ba kwata-kwata, ya ce kullum a cikin fushi, mace mai fushi ka isa ka zauna da ita ne? Saboda haka ya ce to dukkaninsu guda ukun gaba ɗaya sake su saki uku uku, kuma ku shaida kar ma ku tsaya kuna ba shi haƙuri ko kuna wani i'ina. Ya ce ya sake su gaba ɗayansu. To duka wannan rashin dacewa ne. Ka kenan mace ta gari ita ce wanda ta san mutuncin mijinta, za ta karrama shi, ta daraja shi, ta mutunta shi, kuma ta masa abin da yake so, ta lura me yake so ta yi, me ne ba ta so ta bari. Kuma ta san cewa yana sama da ita, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ta san cewa shine shugabanta, kuma aljannanta yana ƙarƙashin biyayyansa. In ta masa biyayya za ta shiga aljanna, ko don tsoron Allahnta za ta saurara maka, ko da kana mata wasu abubuwan da ba daidai ba. To amma idan aka rasa wannan to ana cikin wato ainihin wahala ne. Shi yasa manzon sama ya ce duniya akwai jin daɗi a ciki, amma mafi alherin jin daɗin shine ka samu mace ta gari. Menene hikimar aure? Hikimomin da yake sa ai aure suna da yawa. Daga ciki akwai samun 'ya'ya. Ta hanyar aure ne ake samun ɗa na gari wanda za a yi alfahari da shi. Shi yasa manzon sama ya ce tazawwajul wadudal waluda wa inni mukathirun bikum al-umam al-qiyamah. Ba ma kai ba, har manzon sama sai ya yi alfahari da 'ya'yanka don ka ƙara al'ummansa. Da zai amfane ka a duniya kuma ya amfane ka a lahira. In ya zama nagari tun a nan duniya za ka ci moriyansa, zai ɗauki ɗawainiyanka, zai zama garkuwa a gare ka, zai ƙara maka mutunci a cikin al'ummanka. In ka je lahira kuma duk aikin ladan da za a baka gurgudun yadda aka baka haka za a bashi lada. Duk wanda yake da ɗa nagari ya yi aiki nagari za a bashi lada kamar yadda aka bawa ɗan, saboda shi ya sababin zuwansa duniya kuma shi ya kula da tarbiyyansa. Kaga wannan ba karamar riba ba ce. Shi yasa a duniya ba abin da za a baka kaman ɗa, ba abu mai tsada kaman ɗa. Ko shine aghla ma yamliku al-insan, mafi tsadan abin da mutum yake mallaka, don ba a sayan sa a kasuwa. Mota zaka saya, gida zaka saya, jirgin sama ma ana sayan sa a mallake shi, ajiye shi ana hawan sa, amma baka isa ka sayi ɗa ba, ba dama. Kyauta ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To ta hanyar aure ake samun yaya. Wannan daga cikin hikiman aure. Ko da kai baka da sha'awa, baka damu da zama da mace ba, to ai idan kana son ‘ya'ya, ka san muhimmancin ‘ya'ya, wannan zai sa ka yi aure. Ko don ka samu ‘ya'ya wanda za su taimake ka a nan duniya da kuma lahira in sun zama nagari. Sannan daga cikin hikima akwai kiyaye farji, domin duk mutum mai sha'awa idan bai aure ba, in ba sa'a ba zai je ya yi zina ne. To kaga aure yakan katangance mutum ya hana shi zina. Kuma sha'awan nan an halicci mutum da ita ne. Zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. So da ka an halicce ka da son mace, sai dai in baka kai wannan matsayin ba, da son kuɗi, da son ƴaƴa, da son ƙadarori. Wannan duk abubuwa ne rayuwar duniya, Allah ya sa maka su a ranka.
To idan kai aure zai kiyaye ka, ba za ka wato fada cikin zina ba, kamar yadda maza suka cewa fa innahu ahsanu lil farj, aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Shi yafi sa, shi yafi rintse ido, ba za ka dinga kallace kallacen mata ba, sannan kuma shi zai sa ka tsare wato ainihin farjinka. Sannan daga cikin hikimarsa akwai taimakekeniya tsakanin ma'auratan wajen tarbiyyan 'ya'yan. Kai kai, ita ma ta yi. In suna 'yan ƙanana ma ita tafi ba da gudunmuwa, kai sai sun ɗan tasa ne lokacin da suka san me suke yi, nan ne kake da tasiri sosai, duk da cewa kai ma kana da tasiri. To idan ya zamana ɗa nagari ana samun ya ɗa ana samun ya zama nagari ne, ya zama mai tarbiyya da saubin iyaye sun kula da shi. To idan ɗa ya zo ba ta hanyar aure ba, to za ka ga tarbiyyansa ta lalace, don ba wanda ya damu da shi. Dangin ubansa dama ba su yadda ba ma ɗansu ne, dangin uwarsa kuma an ja musu abun kunya, saboda haka ba za a yi watsi da shi, ita ma uwar kunya take ji, wanda ya zina da ita bare ɗauki ɗan ba, saboda haka sai yaro tarbiyyansa ta lalace, ba makaranta ba kaza, shikenan ya zama lalacecce a cikin al'umma. To a sai aure akwai hikima a ciki. Idan an samu ɗan, kowa yana alfahari da shi, kowa yana murna da shi, yana farin ciki da shi, sai su dinga kula da rayuwarsa, kuma suna kula da wato ainihin tarbiyyansa. Idan ba ta hanyar aure ba, rayuwar yaro ma tozarta take, tana walakanta ne, don ba za a ba shi kulawa ba yadda ta kamata. Sannan daga cikin hikimomin auren akwai taimakekeniya tsakanin ma'aurata. Miji ya ba wa mata haƙƙinsa, haƙƙinta, mata ta ba miji haƙƙinsa. Saboda haka kai kana mata hidima, ita ma tana maka. Ka je ka nemo abinci, ka mata sutura, ka kawo abinci, ka sayo mata abin nan kayan kwalliya da magani in ba ta da lafiya, ka sama mata wurin zama da duk bukatunta ne da kullum aurinka ake tamani. Ita kuma ta yi maka hidima, ta dafa maka abinci, ta share maka gidanka, ta gyara maka ɗakinka, ta wanke maka kayan yaranka, ta yi wa yara wanka, ta kimtsa su, ta tura su makaranta, ta gyara musu. Wannan kullum a cikin hidima take ita ma na gida, wanda inda kai za a barka da hidiman gidan ba za ka iya ba. Da za a baka yara guda biyu a ce ka rene su, ka kula da su, ka yaro ɗayan aka barka da shi na awa 2 ma ka shiga cikin damuwa, awa 2 kawai. Amma ita za ta kula da shi ba ta damu ma. Haka ne ita da za a ce ita za ta je ta nemo abin da za a yi hidima wa gidan, ita ma sai ya zame mata damuwa, amma kai za ka iya zuwa ka nemo. Kaga akwai taimakekeniya a rayuwa, sai ka ga rayuwan kuma ta tafi yanda ake son ta. Kana mata hidima, ita ma tana yi maka hidima. Sannan kuma daga cikin hikimomin aure akwai wato ainihin ɗebe kewa, ɗebe kewa. So da haka za ka ɗebe kewa da matarka, ku yi hira, ku yi wasa, ku yi dariya, har shawarwari ma ku dinga yi. Sannan ita ma za ta ɗebe kewa da kai. Za ka ga wasu matan suna fahimtar wannan. Mace ta girma ita ce ita ba wai sha'awan aure ne ya dame ta ba, ta samu dai abokin shawara wanda za ta yi shawara da shi. Sai kaga tana tsoron babanta, tana tsoron wanta, amma mijinta fa kowane irin shawara za ta iya da shi. Kaga ta samu ci gaban rayuwa. Saboda haka shi yana taimakonta ta wajen ɗaukan ɗawainiyar rayuwanta, tana kuma amfana da shi a wajen shawarwari da ɗebe kewa. To haka nan shi ma inda zai je ya shiga wani wuri ya shiga damuwa, ba inda zai zo ya samu nutsuwa sai ya dawo wajen iyalinsa. Wa ma zaqa ta'amal aishi man lam yakul lahu habibun ilayhi yatma'innu wa yaskunu. Duk wanda bai da masoyi ko masoyiya da yake nitsuwa da ita, to bai dandani daɗin rayuwa ba. So da haka je ga waje ka shiga damuwa, in ka dawo ka kwanta, iyalan ka ce me ya faru, kana damuwa, a in ka gaya musu ma sai su faɗa maka wasu kalmomi da zai kwantar maka da hankali. A kawo maka abinci, a kawo maka ruwa, duk abin da kake so kana kwanciya ana maka hidima, ka zama sarki a gidanka. Manzo Allah sallama da ya gaya wa sahabbansa su yi aski su soke hadayansu a sulhul Hudaybiya, sai suke gani wannan abu za a ɗau kaskanci, sai suka ki su yi. Ba wai don bijirewa manzo Allah sallama ba, suna ganin wannan kaskanci ne a wurin kafirai, manzo sama ya kamata ya canja shawari. Har ya fushi ba su sani ba, ya je shiga wajen matarsa abin nan Ummu Salma. Me ya faru da kai? Tace baki ga sahabbai na sun ki su yi aski ba, na ce su yi, na umurce su sun ki su yi, sun ki su yanka hadayansu. Ita ne ta kwantar masa da hankali, ta ce ka je ka kama soke hadayanka ka gani, ka kira mai aske maka aske, za ka ga suna yi. Da ya je kama sokewa kawai shikenan kowa kama soke hadayansa yana yankawa. Ya kira mai aski ana masa, kowa ya kama yin aski a aikace, kuma mace ne ta bashi wannan mafitan.
Ka ga mace abokiyar shawara ne, ka shiga damuwa ka koma gida, ka je ka kwanta, ka ɗan samu nutsuwa, ka yi hira da matarka, wallahi ka ga ka samu mafita. Duka wannan ɗebe kewa ne wanda ko da kana ɗebe kewa da wani daban, amma na aure shi wato ainihin daban yake. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin wato fa'idodin aure. Alƙazi Abubakar ya ce wa bi itibarin nakihin nikahu wajibu nau mandubu nau mubahu wal mahru was sighatu waz zawjani thumma al waliyyu jumlatul arkani wa fi ad-dukhul al-hatmu fil ishhadi wa huwa mukammalun fil inqiyadi فالصيغة النطق بما كأنكح من مقتب تعبدا مستوضحة. Yace wa bi itibarin nakihu an nikahu wan nikahu aure bi itibarin nakihi, idan in mun lura da cewa wa zai yi auren, wajibun yakan zama wajibi, aw mandubun ko kuma ya zama mustahabbi a haƙƙin wani, aw mubahu ko kuma ya zama halal, ko kai ko karkai dutse ne. Wato malaman fiqh sun duba shi mai yin aure sai suka kakkasa hukunce-hukuncen aure, tare da cewa a jumlance aure sunna ne, mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, ba haramun ba ne, mustahabbi ne kuma ibada ne, kamar yadda manzo Allah sallama ya gaya wa sahabbansa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. So da haka sunna ce ta manzo sama, ba a yadda kai kyamanta ba. To amma wani lokacin da ya zama ba kyaman auren ba ne yasa mutum bai zai yi ba, wani da yin yasa bai zai yi ba, sai ya zama halal ne kuma ya bar auren, bai zama dole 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 auren ba. To aure yakan zama wajibi ga mutum idan ya zama zai iya yin auren, kuma idan bai yi auren ba zai yi zina. Kaga yanzu dole ne ya kame farjinsa, ya zama wajibi ya kame, domin idan bai aure ba to zai fada cikin zina. Shi ko kamewa daga zina wajibi ne. Kenan wannan shi aure ya wajaba a kansa. Saboda me? Saboda ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi baya cika sai da shi, to ya zama wajibi. Dole ka kare sha'awanka, kar ka je ka sa ta a haramun. Sai ya zama ba yinda za a yi ka iya kare ta sai ka yi aure, to aure ya zama wajibi a kanka. In kowa mustahabi ne aure, to kai tun da rashin yinsa zai jefa ka zuwa ga haramun, to yanzu aure ya zama wajibi a kanka, wajibinka ne ka yi shi. Haka nan ita ma mace, idan ya zamana ba za ta iya kame farjinta ba sai ta yi aure, to wajibi ne ita ma ta yi aure. Aure ya zama wajibi a kanta, ba mustahabi ba ne, don ta kame mutuncinta. Saboda barin zina wajibi ne. Idan zama ba za ta iya bari ba sai tana da miji, to wajibi ne kuma ta yi miji, dole ta yi aure. Wani ya ce wa wajibun alallazi yakhsha zina tazawwujun bi kulli halin amkana wa zida fi nisa'i faqdul mali wa laysa munfiqun siwa rijali. Wajibi ne ga dukkan wanda yake tsoron zina ya aure a kowane hali. Ne ma nan kowane hali, kowace irin mata dole ka je ka aura, ko min arhanta, ko da ko ka je kai, ko menene. Ko kai wasu malamai suka ce ko shubuha, abinda ka kasa gane halal ne ko haram ne, ka je ka yi shi don ka samu kai aure, domin ka tsira daga abin da ka tabbatar da cewa haramun ne. So da haka kenan aure yana wajaba ga dukkan wanda in bai yi shi ba zai faɗa zina. To haka nan mace ma, in ba ta yi aure ba za ta faɗa zina, aure ya zama wajibi a kanta. Aure yana zama wajibi ga dukkan wanda zai faɗa haramun. To sai aka ƙara mace, aka ce idan mace ya zama babu mai ciyar da ita sai miji, to wajibi ne ta yi aure. Wajibi ne, ba za a batta tana yawo a tasha, tana yawo a kasuwa, tana yawo a kan titi, tana yawo a ma'aikata, a stadium, a ina, wai tana talle ko tana neman abin da za ta ci ba, domin daga can wasu za su lalata ta. Ko da ba ta da sha'awa, to ai tana buƙatan kuɗi, za ta iya ba da kanta yi amfani da ita domin a bata kuɗi, kaga ta faɗa cikin haramun. To sai aka ce in dai ya zama na ba mai kula da ita sai miji, babanta bai zai iya riƙe ta ba, ba wani babbanta da yake riƙe da ita, ko wani yayanta, ko wani mutum daban, to wajibi ne ta yi aure domin ta samu rufin asiri. Saboda aure rufin asiri ne a wajen mata. Saboda haka za a samu mai ɗaukan ɗawainiyanta, shikenan, ko don wannan dolinta ne ta yi wato ainihin ta yi aure. Sannan aure yana iya zama mandubi, wato mustahabbi a haƙƙin wani. Wanda aure yake zama mustahabbi a haƙƙinsa shine wanda yake son ɗa, yana son ya yi auren domin ya samu ɗa, sannan kuma baya tsoron zai yi zina ko da bai yi auren ba.
Domin in yana tamanin zai zina in bai ba, aure ya zama wajibi a kansa. To in bai ba ma bai zai faɗa zina ba. Amma dai yana sha'awan yaya, kuma yaya abun sha'awa ne, abun asosu ne, rufin asiri ne duniya da lahira in sun zama nagari. To wannan mustahabi ne ya aure. Wannan ko shine galibin halayen mutane. Galibin mutane aure mustahabi ne a kansu. Domin galibin mutane ko ba su yi aure ba su faɗa zina ba. Wani fitina ne kawai take zuwa ta jefa shi zinan, ba wai a'a wai sha'awansa ne tafi ƙarfin sa. Fitina ne kawai harkan shedan. Amma galibin mutane za su iya kamewa, kaɗan ne wanda ba za su iya kamewan ba. To shi yasa aure sai zama mustahabbi. Me yasa zama mustahabbi a haƙƙinsu? Saboda a zamanin manzo sama akwai sahabban da ba su yi aure ba har yare su, kuma bai wajabta musu su yi aure ba. Inda auren wajibi ne da ba zai ba su ba su yi aure ba, kowa sai a ce dole sai ya yi aure kawai, ko a dinga mar ganin mujrimi ne in bai aure ba. Amma kuma sun ɗauki hadisan manzo Allah sallallahu sun yi ta tallasa shi, sun zama malamai a zamanin manzo sama. Wasu sai bayan manzo sama ya rasu suka yi auren, irin su Abu Huraira. Wasu kuma sai har suka rasu ba su yi auren ba, har suka rasu. Wannan shi yake nuna kenan ba wajibi ba ne. Inda wajibi ne da dole su ne su yi aure. Sannan ya ce au mubahun, aure yana iya zama halal, wato ko kai ko kar kai, bara kai laifi ba idan baka yi ba. Wannan ko suka ce ga wanda shi bai damu da ɗa ba kuma ba tsoron zai faɗa zina. Mun sha faɗa, in zai faɗa zina wannan wajibi ne. To sai zama bai damu da ɗa ba, sai a ce to aure halal ne a wajensa, ba mustahabi ba ne. To amma me yasa bai damu da ɗan ba? Yanzu yadda ɗa yake da daraja, ta yi a ce musulmi wai shi ba ruwansa da ɗa, ba ruwansa da ɗa. Ai ya kamata ya so ɗan, aure ya zama mustahabi a wajensa, domin ‘ya'yan da su amfane shi a nan duniya kuma su amfane shi a lahira. Idan bai da su, Allah ya masa nisan kwana ya zama dottijo, to a lokacin zai yi nadama, a lokacin zai shiga damuwa, me yasa bai da ɗa? Kuma sannan idan ka tsufa baka da aure ma, waye zai kula da kai? Ɗanka zai kula da kai ne yadda matarka za ta kula da kai? Akwai wani wanda zai kula da kai yadda matarka za ta kula da kai? Babu. Ko iyayenka ba za su iya kula da kai yadda matarka za ta kula da kai ba in ka shiga hali na tsufa ko hali na rashin lafiya, sai dai su kawo gudunmawansu. Amma matarka ita take kusa da kai koyaushe, za ta iya maka kowane irin hidima wanda wani bai zai iya maka ba. Sisa da mutum zai zo ya tsufa a ce bai da mata, to sai kaga akwai matsala. Ku ballantana kuma a ce bai da ɗa. In kana da mata kana da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan za su nemo su kawo, matarka kuma za ta yi maka hidima, shikenan rayuwa sai ta kyau. Kuma inda za ka girma a ce baka da matan ma, wani bumburon za a ganka. Komin matsayin mutum, ina gaya muku, komin matsayinsa da aka gaya maka ka ɗauke shi wani babban mutum ne, da zaran an ce maka bayi da mata sai ka ga ya faɗi a gabanka, sai ka ga ya zube maka kawai. Wani ai kaza ne, ai kaza ne, kana gani ana ce maka bayi da mata kuma sai ka ga abun wani iri, sai ka ga yayi ƙasa kawai. In dai ya kai ya aure, ma'ana ya girma sosai bai aure ba, ya wuce minzalin da za a ce wani ba matsala ba ne in bai aure ba. Saboda haka sai ka ga ya abun nan ɗinka. So kaga ko don wannan ko don ƙarin mutunci ya kamata mutum ya aure, ya kamata yi. To ‘ya'ya kuma garkuwa ne, kamar yadda ɗazun muka yi bayani. So mutum baya gane haka sai ko mace ko namiji, sai idan mutum ya tsufa yakan gane irin wannan. Ko maza su ma ya ce tazawwajul wadudal waluda wa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamah. Ko auri mata masu nuna muku soyayya, masu haihuwa, don zan yi alfahari da ku. To kaga ya kamata irin wa'annan hadisan su kwadaitar maka kaso ƴaƴan, saboda haka sai kaso aure. Saboda haka kenan ya kamata aure ya zama mustahabbi a wajenka, mustahabbi, domin ibada ne, kuma ibada ne. Kuma ma manzo Allah sallama ya nuna cewa barin auren, yin auren ka bar wasu nafilfili yafi. Tunda wanda ya ce shi bai zai bacci da dare ba, qiyamul layli, bai zai yi azumi da rana ba, rabi zai yi. Wanda ya ce bai zai aure ba, aka ce ka yi auren, in ya ga dama daren ka raba shi uku, ka yi qiyamul layli kashi ɗaya, kashi biyu, kashi biyun da ya rage ɗaya ka yi bacci, ɗaya ka kwanta da iyalinka. Haka nan da rana ka dinga riba don ka samu ƙarfi, ƙarfin jikinka. Saboda haka kenan aure yana fin wasu nafilfili, yana fin nafilfili saboda muhimmancinsa. Ai manzala sama ya yi shi kuma ya kwadaitar da shi, kuma sunna ce ta annabawa, sunna ce ta annabawa. Shi din ma ibada ne, kuma ya ce wa fi budhi ahadikum sadaqa, in mutum ya sadu da iyalinsa ma za a bashi ladan sadaka ne. Kaga saduwan ma ibada ne, da ɗawainiyan da kake ɗauka na iyalinka ibada ne. Innaka lan tunfik nafaqatan Tabtaghi biha wajha Allah hatta ma taj'alu fi imra'atika illa abunna illa ujirta alaiha. Ba wani abu da zaka bayar, wata ciyarwa da zaka yi, har abun da zaka sa a bakin matarka face an baka lada a kansa. To kaga sai duk tufafi da ciyarwa da tufatarwa da ba da wurin zama da komai da magani gaba ɗaya wannan lada kake samu. To kaga kenan a sai shi ɗin ma ibada ne. Sai dai idan mutum ya shagala da wani abu wanda ya fi auren lada, wannan ba za a zarge shi ba akan bai aure ba. Kamar malami ne shi kullum ya shagala da wallafa littattafai da karatu da karantarwa, kullum cikin karantarwa da karatu da wallafa littattafai. To wannan in bai aure ba za a ce ai wani abu muhimmi na amfanar da al'umma gaba ɗaya. Irin wa'annan ba za a zarge su ba, kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda suka ƙare rayuwarsu wajen karantar da al'umma da kuma rubuce-rubuce, irin su Imam Nawawi, irin su sai abin Al-Bukhari, irin su Tabari, malamai da yawa wanda suka Allah ta'ala kamar ya forewa al'umma su ne. Auren ma kwata-kwata bai zo musu ba, kawai su hidima da suke yi na ilimi kawai ya ɗauke musu tunanin auren gaba ɗaya. To irin wannan in ka duba irin littattafan da suka wallafa da gudunmuwan da suka bar a addini, to ba za ka ce da sun yi aure ba, don kila da sun yi auren da zai hana su ba da irin wannan gudunmuwa, da zai hana su irin wannan. So da haka akwai su da yawa. Alqazi abin nan Abdul abin nan Alqazi Abdul Wahhab al-Baghdadi, mai sahibul ma'una, mai littafin al-ma'una, wani babban littafi ne daga cikin littattafan Malikiya. Yayi aure, da ya aure sai ya rasu. Da ya rasu sai matarsa ta ce abu nan sai ya sake matarsa, afwan, a ya rasu ne. Da ya rasu sai matarsa ta ce to in za ku aurar da ni fa ku aurar da ni budurwa, ku aurar da ni budurwa. Aka ce ya haka, kuma ta daɗe a gidan mijinta. Sai ta ce ai ni tun ran da aka kawo ni da daddare, da ya duƙufa a kan littattafansa har gari ya waye bai ɗaga kansa ba. Amarya aka kawo masa fa, amma har gari ya waye. Washe gari haka, washe gari shikenan sai ta ce bari ta ɗan tsokane shi. Shikenan sai ta ɗauki takaddun sai ta naɗe, shikenan sai ya ɗauki tawada shi kuma ya shafa mata a fuskanta sai ya ci gaba da karatunsa kawai, ya ɗauki littattafansa. Har ya rasu bai sadu da ita ba, bai sadu da ita ba. To irin wa'annan ilimi ya riga ya shiga zuciyansu wanda ya fi komi daɗi a wajensu. Kamar da bai taimake yake cewa in yi karatu yake cewa idan 'yan aljanna suna jin irin ni'iman da nake ji, to wallahi suna cikin ni'ima mai girma, ni'ima na jin daɗin karatu. Zamakhshari yana cewa sahari li tanqihul ulumi ala dhuli min wasli ghaniyatin wa tibi anaqi wa tamayuli taraban li halli awisatin ahla wa ashha min mudamati saqi. Yace in kwana har gari yawa ban yi bacci ba, ina tace ilimi, in karanta wannan, in duba wannan, in fahimci wannan. Yace wallahi tallahi yafi min daɗi akan rungumi budurwa, yafi min daɗi akan in kwanta da amarya. Yace kuma tangaɗi da nake in na warware matsala mai mahimmanci mai wahala, ya ce wallahi tangaɗin da nake saboda jin daɗi yafi na ɗan giya, yafi mutum ya sha giya. Tangaɗi kawai da yake yi, tsabar daɗin da ya ji idan ya warware matsala mai wahala. To kaga wannan Allah ta'ala ya sa musu jin daɗin ilimi fiye da tunanin mutum. Yanzu wannan bai aure ba za ka zarge shi ne? Kuma ya yi wa al'umma hidima, ya bar musu abun da har duniya ta tashi ana moransa. To in irin wannan ne ka shagala da irin wannan, in baka yi aure ba ba za a ce akwai matsala ba. Amma kana yawace yawace, ka je ka yi hira a can, ka tafi can, ka yi yawo, ka je neman kuɗi can, kuma ka ce ba za ka yi aure ba, to me kake yi? Kwana sallah kake yi ko kwana zikiri ko kwana rubuta littafi? Sai ai bawan bawan kenan. Gara ma ka yi aure ka haihu, kila ɗanka kuma sai fito wani jarumi, ya zama mai taimakon al'umma, ya fi ka ƙoƙari. So wasu malamai suka ce aure kuma yakan zama makaruhi a haƙƙin mutum. Nan ma wasu na son a ce duk al'akamul khamsa ɗin nan sun shiga cikin aure. Suka ce wanda ya zama makaruhi a wajensa shine wanda baya son ɗa, kuma wannan auren zai yanke shi daga wata ibada da yake yi ta nafila. Ka san in ta wajibi ne kam dama dole ka kai ta, za a wannan aure zai zama haramun kenan, ce ba za ka yi salloli guda biyar ba ko ba za ka yi azumin Ramadan ba, amma ibada ne ta nafila.
Suka ce to makaruhi ne a wajensa. Nan ma akwai ja. Manzon sama ya nuna zaka iya rage wata ibada ta nafila don kai me? Don kai aure. Wanda ya ce ba zai yi bacci da dare ba har gari ya waye kam, ai kaga ba magana aure a tare da shi. Ko kuma shi bai zai har gari ya waye kiyamul laili, ko kullun azumi yake, na da kike da ƙarfin da zai iya riƙe mata. To amma aka ce yayi auren shi yafi, yayi auren shi yafi. So da haka malamai suka ce kenan aure ya fi nafilfili, ya fi nafilfili. So da haka a ce makaruhi ne saboda ba ka son ɗa kuma zai yanke maka wani nafila, to me yasa ba za ka so ɗan ba? Ai ɗan abun so ne, kamar yadda ɗazu muka yi bayani. Ɗan abun so ne ai. Ta yaya za a ce wai kai haƙƙin ka aure makaruhi ne? Kai ba za ka yi zina ba in baka yi shi ba, kuma wai ba ka son ɗa. Sannan wata ibada da kake ta nafila, aure ka misali a ce kaman kana azumi, yau ka yi azumi gobe ka sha, jibi ka yi azumi gobe ka sha, gata ka sha. To idan kai aure zai zama sau uku kake yin azumi, ko Litinin da Alhamis misali kake yi. Sai a ce to yanke ka da yayi daga siyamu Dawud afdalu siyam, yau ka yi gobe ka sha, yau ka yi gobe ka sha, to sai a ce makaruhi ne aure a wurinka. Ya zai zama makaruhi kana azumin Litinin da Alhamis kuma? Akwai wanda bai da auren ma shi baya Litinin da Alhamis ne. Sai ka hada duka biyu, ga azumin nafilan kana yi daidai gwargwado, sannan kuma ga auren ka yi. Za ka samu ɗa. Yanzu ladan da za a baka kawai wajen kula da tarbiyyar yaro, Allah ta'ala shi ne ya sani, shi kaɗai ya zubar wa kansa. Kuma idan yaran suka zama nagari, suka zama masu ibada, ka samu guda 10 ko 15, in kuwa an ba shi lada miliyan 1 ibadan da ya yi, to kai kuwa za a baka lada miliyan 15. Ba aljanna kake nema da wannan ba? To wace ibada ne, wani nafila ne za ka yi ka samu miliyan 15, lada miliyan 15? So kaga maganar mu ce baya son ɗa. Wannan kamar wani abu ne wanda yanzu turawa suke so su shigo mutane shi, su nuna musu cewa ɗa yana kawo me? Yana kawo talauci. Wannan kuma an koma jahiliya kenan, suna kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci. So kaga dole ka so ɗa, kuma ɗan baka san wanne zai amfane ka ba. Kai 'ya'yan ma za su iya zama sababin shiriyanka, sababin ka zama mutumin kirki. In ka kalle su wani abun wala ba za ka yi shi ba saboda albarkacin 'ya'yanka. Wani ya zo yana gaya mini wai matarsa ba ta da lafiya, zai ƙara aure, sai ta ce ba zai yi aure ba. Dattijo ne. Ta ce san bai zai ba. Ya ce to sai na ga matan nan za ta iya halaka ni. Yanzu zan je jikin ‘ya'yana ne, muna bin gidajen mata, ‘ya'yana na zuwa, ni ma ina zuwa, yara na zuwa, ina karo da yarana. Shikenan sai je aure don ya kame me? Ya kame mutuncinsa. To sai abun da ya zo mini a nan kenan, saboda zai karo da ‘ya'yansa ne shi ya sa zai yi aure kenan. Inda bayi da ‘ya'yan zai iya zuwa wancan wajen, zai karo da ‘ya'yan wasu ko makamancin wannan. Kaga yanzu kenan ‘ya'yansa ne suka hana shi ya je faɗa cikin wannan fasikanci, saboda ya je wurin ya same su a wajen abin kunya ne a wajensa. Shi ɗin kuma ya yi dafa yaran a lalace suke, kuma ni ma na sani yaran a lalace suke. Shi yasa na yi imani kawai kar ya je karo da su ɗin ne, shi yasa ya ce bai abun nan gare ya je ya aure. To kaga ƴaƴan yanzu sun zame masa me? Sun zame masa garkuwa, sun zama sababin shiriyansa. To sannan suka ce kuma aure yana zama haramun a haƙƙin wani. Wannan ka haka ne, yana zama haramun. Ta ya zai zama haramun? Shine in baka yi shi ba ma ba za ka yi zina ba, amma in ka auri matan za ka zalunce ta, ba za ka bata abinci ba, ba ka bata ba tufafi, ba wurin zama, ba magani, za ka zazzage ta, za ka ci mutuncinta, za ka walakanta ta. A'a, yanzu aure ya kai ka zuwa ga haramun, ya kai ka zuwa ga haramun. Saboda haka sai a ce kullu ma yu'addi ila al-harami fa huwa haramun. Duk abin da zai kai ka zuwa ga haramun, to wannan abun ya zama haramun. Saboda haka baya halatta ka yi aure, tunda ba zina za ka faɗa ba idan baka yi ba, amma in kai shi kuma zai kai ka zuwa ga wani haramun ɗin daban, to sai ka haƙura da shi mana kawai, ka haƙura da shi, za ka cutar da matan. So kun ga yana da wuya a samu mai irin wannan halin, amma ana iya samu kuma, ana iya samu. Akwai azzalumin mata, to amma zaluncin ba wai zalunci ne kila wanda za a ce dama kawai zalunta zalla yake mata ba, a'a, yana biya mata bukatu, wasu bukatunta da wasu wajibabbun abubuwa duk yana mata, amma kuma yakan iya Yakan iya cutar da ita. To irin wannan za a ce a gusar da zaluncin. Zaluncin bai kai a ce an haramta masa aure ba. Amma wanda dama shi ba bukatan auren, zalunci zalla, zai zalunci matan ne kawai in ya aure ta, ba wani fa'idan da za ta samu a auren, to wannan haramun ne ya aure, domin abun zai kai shi zuwa ga haramun. Wani lokaci ne. والمهر والصيغة والزوجان ثم الولي جملة الأركان. والمهر sadaki, والصيغة da siga, shine lafuzan da ake faɗa lokacin ɗaura aure: na aura maka, na karɓa. Wazzaujani da ma'aurata guda biyu, miji da mata, shine mahalli. Thumma waliyu, sannan da waliyi, jumlatul arkani, wannan su ne rukunnin, wato rukunnin aure. Rukunnin aure guda huɗu kenan. Akwai sadaki, saboda Ubangiji ta lace wa atun nisa'a saduqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakin su wajibi, wajibi, farilla. Kuma duk auren da aka yi shi babu sadaki, ta wannan ba aure ba ne. Sai dai an so a sassauta sadakin, saboda manzo sama ya ce azamun nisa'i barakatan aisaruhunna mauna. Matan da suka fi albarka su ne waɗanda suka fi sauƙin wato ɗawainiya, wanda a lokacin auren ba a sha wahala sosai ba, ba a ɗora wa mijin abun da ya fi ƙarfinsa ba, ta wannan auren ya fi albarka. Don ka san wani auren kam tun daga lokacin auren ake kwashe albarkansa. Idan an zo ana ta ɗora maka abun da ya fi ƙarfinka, kan a gama kana jin haushin iyayen yarinyan, har kana jin haushin yarinyan ma. Da an yi auren sai rikici kawai, sai rigima kawai, ba zaman lafiya, saboda mai riga an takura maka, ba an nuna kuɗinka kawai ake so, an wahalar da kai, ba a tausaya maka ba, to daga nan an kwashe albarkansa. Shi yasa manzo sun ya ce wanda ya fi auren da ya fi albarka shine wanda aka takaita ɗawainiyansa, ba a matsawa shi mai auren ba. Duk abin da ka kawo ba matsala, mu dai ai aure ne na soyayya za a yi, mu dai ka riƙe ta riƙon amana kawai, mu ba maganan dukiyanka ba ne, duk abin da kai babu wani damuwa. To lalle ko wannan zai riƙe yarinyar nan da muhimmanci, ya san an tausaya masa, kuma sannan an yi abin da an nuna masa so, sun nuna shi ɗin ma ɗansu ne. Sannan sai siga. Siga shine abin da ake auren ƙulla aure, wali mijin ko kuma wakilinsa. In miji ne ce ina son ka aura mini wani, shi kuma baban sai ce na wance kai, sai baban ya ce na aura maka wance, sai miji ya ce na karɓa. Idan kuma wakilinsa ne sai ce ina nema wa ne auren wance, shi baban ko kuma wanda ya wakilta ya zama waliyin matan sai ce na aurawa ne wance, shi kuma sai ce na karɓa masa. Wannan shine abun da ake a wajen ɗaura aure. Idan ba a yi shi ba babu aure. Shi yasa ko ka ba da sadaki ko ga wali ga komai, idan ba a zo an yi wannan tattaunawan ba, ba a yi sigan nan ba, to ba ta zama matarka ba, ba halatta ka sadu da ita. Saboda haka sai ka nemi, wato sai ka nemi a aura maka, an aura maka, ko kuma a ce an aura maka, kai kuma ka ce ka abun nan, ka ce ka karɓa. Wannan shi ake cewa wato ainihin siga. To an nuna min lokaci yayi, insha Allah sati mai zuwa za mu maimaita farkon baitin, mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi rukunin aure. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa.